الحمد لله رب العالمين, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kuma ba mu damar halartar wannan zama wanda muka saba yin sa a kowane mako a daidai irin wannan lokaci, kuma wannan masallaci mai albarka, masallacin Ar-Rahma, Masjid Rahma da yake ƙofar gidan mai unguwar Gwangwazo. Yau muna 18 ga watan shida kenan na miladiya, watan Jun kenan, 2026. Ba shi ya kamata mu fara faɗa ba, mata mu fara faɗan namu. Shi ne muna 2 ga watan ɗaya, watan Almuharram. Yau biyu ne ko uku ne? To yau 3 ga watan, 3 ga watan Almuharram, da shi ne wata na ɗaya a cikin jerin watannin musulunci guda 12, hijira kuma 1448, wanda zaman namu zai zama insha Allah na 241 akan dai littafin da muke yi a na hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, At-Taju Al-Jami'u lil Usul. Kuma ta ba dai muna cikin mujalladi na huɗu a cikin littafin, a kitabun tafsir, muna shafi na 60, a inda za mu tashi. Qala Allah ta'ala: wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul hisab. Nan za mu tashi ko? To za mu karanta wannan aya da kuma irin hadisan da suka zo masu bayani a kanta. A cikin mutane Allah ya ce minan nasi man yujibuka qawluhu fil hayatid dunya. Akwai wanda zancensa, saboda ya iya zance, mutum ne mai daɗin baki, mutum ne mai jan hankali ta ɓangaren magana, musamman akan rayuwar duniya, saboda su damar duniya suka fi sani, ita ce suka goge a kanta. To munafiki kenan. Munafiki daga cikin alamominsa to akwai daɗin baki, iya zance. Wa idza ra'aytahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawli. In sun yi magana sai ka saurara saboda daɗin magana. Za a yi ta karya shi, a yi ta zakulo maganganu za su jawo hankali, amma fa din na karya ne da yaudara. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, kuma har ma yana nuna Allah ne shaida kan cewa abin nan da yake faɗa shine a zuciyarsa, kuma ƙarya yake. Faɗin Allah subhanahu wataala: idza ja'aka almunafiquna qalu innaka nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya riga ya tona asirinsu. Yace kuma wa huwa aladul hisab, gashi kuma aladul hisab, wato mai taurin rigima. Idan rigima ta haɗo ku da shi, wato baya saurin saki, mai taurin husuma, zai iya faɗa da kai kuma kai ne da gaskiya, amma ya fi ka yanda zai shiga ya fita ya nuna shi ne da gaskiya, ko da a kotu, saboda bakinsa. Ba Bahaushe yana cewa dokin mai baki ya fi gudu, saboda in an yi tsere kuka tsera da mutum akan doki, to ko da ka riga shi zuwa, In ya fi ka baki, in ya zo ba da labari, nuna ya zai nasa ne ya ci. Isa ba shi ke ta dukin mai baki ya fi gudu. To saboda haka idan rigima ta haɗo ku da shi, ba shi da kyau a wajen rigima. Sai rigimar da sai ya yi nasara a kanka, kuma baya saurin sallamawa ko iyafi. To shine za mu ji hadisi akan wannan aya. An Aisha radiyallahu anha anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala abghadul rijali ila Allah. Wato abghadu tabdil ne na baghi, wanda Allah baya so, wanda Allah baya so. To abghadu kuma wanda Allah ya fi ki. A rashin so din ma Allah ya fi kinsa, shine wa al-aladul khasim, yake wanda yake tauri wajen rigima, ana husuma da shi, baya sallamawa, za a iya bashi haƙuri ce shi ba zai hakura. To Allah baya san irin waɗannan mutane. Dan haka mu yi ƙoƙari iyayenmu mu raba kanmu da wannan ɗabi'a. Idan rigima ta kama ka tsakaninka da musulmi, inda yake mutum ajizi ne, dole wata rana sai ya ɓata maka, wata rana sai ka tanka, in ma ba ka tanka to abin ya wuce nan da nan. Musamman aka zo aka ce amma ka haƙuri, sai ka hakura. Ko wanda ya maka laifin ne ya baka haƙuri, ko ba shi ba ne ya baka haƙuri, sai ka ce kaya magana ta wuce. Tunda Ubangiji subhanahu wataala abin da yake so shine afwa. Yace khudhil afwa ko wa amuru bil urfi wa a'rid anil jahili. To kar ka zamo mai taurin husuma, ce ana nan ana faɗa ana rigima a shekara da shekaru ana yi. Ko wani fa saboda gaba, ɗayan ya mutu, su biyu ne ba sa magana. To wanda ɗaya daga ciki ya mutu, shi ɗayan saboda ba sa magana bai je da raye da ɗayan ba. Ya ci gaba da harkokinsa, aka ce a wane ba za ka ji na ai ba ma magana, ai ba ma magana. To wannan har yaushe masifa. Rawahu Shaykhani wa Tirmidhi. Ai ma abu kawai ya wuce, sai kai ma ka huta. Riƙe abu a rai yana jawo har ma taɓa lafiyarka. Dan da yawa a kowanne suke mutuwa, ba za a ce lokacin mutuwar su bai ba, amma dai bacin rai ne ke kashe su. In aka yi ma laifi, ka dinga yafewa. Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. Wannan Allah yana jawo hankalin muminai akan mumini ya zama mai haƙuri. In ana so a ci nasara a kowane ɓangare na rayuwa, ko a addinance ko a duniyance, to sai an yi haƙuri. Wa annan nasra ma'as sabr. To kuma sai an jarraba ka, sai an gasa ka, sai an narka ka, kamar yadda zinare in aka tono shi daga ƙarƙashin ƙasa ba za ka ga kyansa ba, za ka gan shi dukun-dukun, wanda suka san darajarsa ne kawai za su ɗauke shi. Amma a yayin da aka kai wa maƙera shi, to ba sa tausayinsa, sai sun sa shi a wuta, sai ya narke ya zama ruwa. Shi ne sai a wannan dattin sai ya wuce, mai kyan kuma sai ya fito. To shi ne sai a yi sarƙa, a yi ɗan kunne, a yi suwaye suwaye, sai ga yana sheƙi. To kai ma in har kana so ka zama ɗan aljanna cikakke, to sai an maka jarrabawa. Shine aya take cewa am hasibtum, ko dai kuna zaton an tadkhulul jannata, kawai za ku shiga aljanna dan kun ce kun musulunta. Walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, tun ma misalin abin da ya samu Waɗanda suka wuce a gabaninku ku bai same ku ba? Dole sai irin abin da ya same su kuma ya same ku. Kamar menene ya same su? Masathumul ba'sa'u wad-dharra'u. Tsananin talauci ya same su, tsananin rashin lafiya ya same su. Wa zulzulu, aka girgiza su, hatta ya ƙolar rasulu, har sai da ta kai shi manzon nasu yana cewa wallazina amanu ahu, da shi da wanda suke tare da shi na mu'minai suna cewa mata nasrullah, yaushe ne nasara Allah ne za ta zo mana? Suna cikin matsala, kafirai sun sako su a gaba, ana ɗanɗana musu azaba iri-iri. Sai Allah ya ce ala, tsaya ku ji, inna nasarallahi qaribun. Nasarar Allah tana nan dab. Daman sai an gasa, sai an matsa ka, sai an matsa ka, sai ka matsu sosai. To idan matsar ta kai matsa, to in ka ji matsa ta kai matsa, to dab ake da nasara. Shine suke cewa ishtaddi azabatu tanfariji kad azana laymuki bil balati. Matsala tsanantu, ƙara tsanantuwa, saboda inna ma al usri yusra. Fa inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Allah ya saka usur a tsakanin yusur biyu, yusru yusru, tsakiya usur. To wannan yusur din sirrin jaye usur guda ɗaya. Fa inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Wannan mai al din guda biyu ce. To duk mai al, idan kalma su suna mai al ta zo guri ɗaya, wato kowace tana da al, to ta farkon ita ce ta biyu. Kun fahimta ko? Amma idan ta zo da na kira, ta wannan ta zo da na kira, wannan ma da na kira, to wannan daban, wannan daban. To sai Allah ce fa inna ma'al usri, kaga ta zo da alko yusran. To ka wannan yusran din daban take. Wannan inna ma'al usri, to wannan ta biyun ita ce wacce. Wannan yusran kuma ba ita ce ta aya ta farko ba. To saboda haka ta tsakiyar ta biyun da ta zo tsakanin yusran da yusran, kaga sun sa ta a tsakiya. Sarkin yawa sun fi ƙarfinta. In har tsanani ya tsanani, to sauƙi yana tafi. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim min qablikum min qablihim min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Kawai mutane so suke dan sun ce sun musulunta, su mu'mine ne kawai shikenan sai su shiga aljanna. A ƙyale su ba za a jarrabe su ba. A ma kana Allah liyazara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Dan uwa kuna fahimta ko? Bari mu ji hadisin da ya zo akan wannan aya ko ƙarƙashin wannan aya. An Khabbabin, ana nufin Khabbab ibn al-Arat, sahabbai na farko farko kenan. Shine in kuka duba kissar da musulunta Sayyidina Umar, ba an ce wani ya zo yana koyawa kanwarsa da mijinta alqur'ani ba, to wannan ne Khabbab ibn al-Arat. Ba shi da kuɗi, talaka ne, makeri ne, amma kira yake, kuma bawa ne. Sha wuya, ai ce masa azabar lakura da aka dinga gasa bayansa sai da wutar, sai da ruwan jikinsa, ruwan jikin nasa da ya kashe wutar da yake tsatsafowa daga jikin saboda tsabar bala'i da musu. Inda zai tuɓe maka rigarsa, to gani za ka yi bakinsa kamar bayan kada, saboda bala'i. To shi ne yake ba da wannan labarin ce, ataina Rasulallah, mun je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu sahabbai, tun ana Makka ana shan wannan wahalar. Wa huwa mutawassidun burdatan fi zillil Ka'aba. A lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wato filin Ka'aba, wannan maqaf, ya tada kansa da wani bargo, ya ninke shi, ya tada kansa, ya matashi da shi, ya mai da shi wusad ko wusada, shine mutawassidun burdatan, burda kaman bargo ke. Ina kwance shi kadai sallallahu alaihi wa sallam. Fashe ƙauna ilaihi, sai muka kai masa kukan halin da muke ciki na tsanani, kafirai sun sako mu a gaba.
Qulna ala tastansiru lana, muka ce ya Rasulullah, ba ka nema mana nasara a gurin Allah ba, ya ka mana ɗauki? Ala ta da Allah lana, ba ka roƙa mana Allah ba? Fajalasa, sai annabi da yana kwance sai tashi ya zauna, muhammaran wajhuhu, ya zauna a yayin da fuskarsa ta yi jazur. Daman sahabbai sun ce suna gane idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ransa ya baci, saboda shi mai hasken launi ne. To kawai sai ga fuskarsa ta yi ja, to ransa ne ya ɓaci. Da suka ga haka, faƙala sai ce sallallahu alaihi wasallam, qad kana man qablakum, wanda suka kasance gabaninku sun kasance, yukhadhu ar-rajulu, ana kama mutum, fayuhfaru lahu fil ardi, sai ai masa haƙa a cikin ƙasa, a haƙa rami, a sa shi a ciki a tsaye, kamar yadda ake in za a kafa turken doki. Mun gane? Idan za a kafa turken doki, to kai mutum kai ne turken, za a haƙa rami sai a sa ƙafafunka a ciki, sai a mai da ƙasa a ciki. Kaga ina gudu, babu zancen gudu. Sun mai wuta bil mishari, sai a kawo zartu irin wanda ake yanka bishiya kenan, irin wani yana can wani na nan, suna wannan ya ja wancan ma ya ja, sai a zo da irin wannan zarta. Fa yudau ala rasi, sai a dora a tsakiyar kansa. Fa yuj'alu firqatayn, sai a mai da shi tsagi biyu. La ilaha illallah. Saboda ba inda zai iya gudu, an riga an kafe kafarsa a cikin ƙasa, ana yankawa yana shiga ya zo ƙwaƙwalwarsa, ya zo har maƙogwaransa, ya taho ƙirjinsa, ya taho cikinsa, sai ya zo har marasa. In ya tsarga, to wannan ɓari sai ya nan, wannan ɓari sai ya nan. Shine yuj'alu firqatayn. Wannan abin da aka yi masa, ma yasrifuhu zalika an dini, wannan bai juyar da shi gaban addininsa ba, hakan bata sa yayi gezau ba. Za a kawo shi, ya san abin da za a yi masa. Kaga ai zai iya cewa ku dakata, ku dakata, so ake kawai ya kalmar kafirci, ya ce ya fita daga addinin musulunci. Ku dakata zan faɗa ku, a ko gezau ba zai ba. Yana ji zartan yana kama jikinsa har ya fara kamo ƙwaƙwalwarsa, ko gizo ba zai fasa addininsa. Sannan ya ce wa yumshadu bi amshadil hadid, ana taje naman jikinsa da kum na bakin ƙarfe. Kun san kum ai, wuriya, abin taje kai, abin da ake taje gashi. Eh? Shine mishd ko amsha din jam'i ne. Mishdu shine guda ɗayansa. Amshadil hadid da kum na bakin ƙarfe sai a kafa masa a jikin naman jikinsa. In aka kafa shi sai ya taɓo ƙashin, sai a jashi. Duna azmihi, har cikin bayan ƙashinsa, min lahamin na nama wa asabin da jijiya, a dinga taje naman jikinsa da jijiyarsa. Annabi ce ma yasrifuhu zalika addinihi, wannan baya juyar da shi gaban addininsa, ko ke zo bare ba. Dan haka kuma ku yi haƙuri irin yanda waɗancan suka yi haƙuri. Gara kuma ba a yi muku kamar haka. Ko da dai akwai wanda an yi musu azabar da mata fi wannan, amma wanda ake magana da su a wani lokacin su ba a yi musu haka. A cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam akwai wanda an masa azabar da aka dinga yankan naman jikinsa gaba gaba, ko zai kalmar kafirci, aka fara da gaba ɗan yatsa, an gutsitsire yan yatsa, ana gutsura gaba gaba, yana ana gutsura, ana tahowa, ana tahowa, ana tahowa, har ransa ya fita, amma bai kalmar kafirci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr, na rantsi da Allah wannan al'amari lalle Allah sai ya cika shi. Lokacin yan tsirari ne musulmin garin, musulmin da suke maka yan tsirari, Allah zai cika wannan al'amari hatta yasira rakibu ma baina san'a wa Hadramauta, har sai mutum ya taho akan dabba kamar akan raƙumi tun daga Sana'a. Sana'a din kaman guda biyu ce, akwai Sana'a ta Yaman wanda ita ce kaman babban birnin su a yanzu, suna cewa Sana'a da Turanci. To akwai wata kuma a Sham. Ita wannan Sana'a din zuwa Hadara Mauta, ita wannan ta Yaman din zuwa Hadara Mauta tafiyar kwana 5 ce. Waccan ku ta fi haka. To mutum zai yi tafiya har kamar yana kan abin hawansa, ya tafiya ta kwana 5 lafiya lau, daji ne gaba da baya, dama da hagu, amma ba mai tare shi, ba mai ce masa uffan, baya tsoron kowa sai Allah. Yace ma ya khafu illa Allah, baya tsoron kowa sai Allah. Saboda me? Saboda aminci. Aminci. Amma a da ba wannan. In ka taho daga gari ma kafin ka fita daga gari, a to kafirai za su iya tare ka. Wasu ‘yan fashi su tare ka, su yi maka fashi. To shi wannan ba tsoron wanda za su kama shi su hana shi addini ba, ba tsoron wanda za su kama shi su yi masa fashin dukiyarsa ba, ba wanda zai taba shi. Lokaci zai zo, kuma lokacin ya zo. An yi duk wannan a baya. Mu ne nan a Najeriya, kasan kowace ƙasa Allah yana kawo mata irin jarrabawa da yake kawo mata. Aka kawo mana tamu jarrabawa a yanzu. Baka yi saka tashi daga ran ka ce za ka yi wata jihar ba sai kana fargaba. Mu ma daga baya ne, don da mu ma mun je da magarba ma mun tafi Lagos, sai da magarba ta kusa da azumi ma a Kaduna muka sha ruwa. Ba komai kuma. Lagos har cikin ruwa mu shiga cikin teku mu fito. Eh? To kaje wani ma ƙarfe 3 ya baro Lagos. Ba komai. To jarrabawa ce Allah yake mana. Amma duk wannan an yi shi. Kuma su yanzu a Saudiya a halin da ake ciki, su suna cikin wannan amincin. Ba komai. Shagonka za ka da dukiya, maɗuɗuwar dukiya, za ka bar shi ka tafi ka je ka kwanciyar ka ba mai taɓa. Eh, ba mai taɓa ma. Yace Allah zai kawo wannan lokacin. Yace waziba ala ganami, abin da kawai yake tsoro sai dai Allah, sai kuma ina tsoron kar in mai kiwon dabbobi ne, kura ta iya kama dabbas. Shine ka, amma mutum dai ba tsoron mutum. Walakin dakum ta'jalun, sai dai ku gaggawa kuke yi. Rawahu Abu Dawud wal Bukhari. Masu shan wuyar sun sha wuyar, mu daɗin kawai muke ci. An Ibn Abbas radiyallahu anhu qala ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Wannan ayar take cikin a suratul Nisa'i, ya ku da kai imani, kar ku kusanto sallah a halin kuna masu maye, saboda da ba a hana shan giya ba, ba laifi bace da. To ko daga baya sai aka maidaita wani ɓangare laifi, wani ɓangaren ba laifi. Yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kabirun wa manafi'u lin nas. To an fara nuna laifin take. Kun fahimta ko? Amma a da farko ma ba wani laifi, kowa ya sha gisa, in ya sha ba abin da za a yi masa, kuma ba shi da laifi a gun Allah. To sai ta zo lokacin da Allah ya ce in za ku yi sallah ne kar ku sha giya, kar ku tako sallah a halin kuna maye. San lokacin sallah ya kusa kar ka sha giya. Kuma amma ka sha to kar ka to masallaci kana cikin maye. Kun fahimta ko? Sai ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas nasakhathuma allati fil ma'ida. Wannan yas'alunaka anil khamri wal maisir tana cikin suratul Baqara. Wannan kuwa ya ayyuhal ladina amanu la taqrabu salata wa antum sukara tana cikin Ali Imran ko tana cikin Nisa'i? Tana cikin Ali Imran. Suratul Nisa'i ko? To duk bin da wannan take cikin suratul Baqara da wannan take cikin suratul Nisa'i, to wannan da take cikin suratul Ma'ida ta shafe su. Ya ku wanda za ku kuka imani, kar ku kusanto sallah a sanda kuke mayi. Wannan kuma tace in yas'alunaka anil khamri wal maisir, da giya da caca suna tambaya ka hukuncin su. Qul fihi ma ismun kabirun, kace a cikin biyun nan akwai laifi babba, wa manafi'u lin nas, da kuma amfani ga mutane. Suna amfanin da suke amfani da, amma kuma laifi ne babba. To sai ayar Ma'ida ta zo ta ce Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Abu hudun nan, al khamru giya, wal maisiru da caca, wal ansabu da gumaka, wal azlamu da kyamare, duk hudun nan rijsun Dauda ne min amali shaytan, daga aikin shaytan. Da haka menene tsakaninku da abu hudun nan? Fajtanibuhu, ku nisance shi, ba ku ba su, ya kuma mai. A lokacin wasu sun ɗora tulun giya ana dafa, wasu kuma an kawo ana sha. Ana saukar da wannan ayar, Allah ya ce la fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, sai suka dinga zuba da giya su ƙara sha. Inna ma yuridu shaytanu an yuqiya bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salah fa hal antum muntahun. Za ku daina? Suka ce mun daina. Intahaina, intahaina. Kun fahimta ko? Rawahu Abu Dawud fil Ashribati. An Anas qala kanat al yahudu, Yahuda sun kasance, idza hadat imra'atun minhunna, idan mace daga cikin su tana haila, to kwata kwata lam yuwakiluha, ba za a ci abinci tare da ita ba in tana al'ada. Walam yusharibuha, ba za a zauna shan shayi ko shan kunu tare da ita ba. Walam yujami'uha fil buyut, kai ba ma za su haɗaka da ita a gida ba. A ɗaki in har akwai mai al'ada, to ba mai zama a ɗaki, dole sai dai ta zauna a ɗaki ita kaɗai. Yahuda haka suke. Ai addinin su yana da tsanani, ba irin namu. Mu addinin mai sauƙi saboda alfarmar annabin mu sallallahu alaihi wasallam, amma suna su akwai tsanani. Kuna ji ko? Wasu ila annabi sallallahu alaihi wasallam an zalik, sai aka tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam akan haka. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wa yasalunaka anil mahid, suna tambayanka akan al mahid. To al mahid zai zama ko dai lokacin da mace take haiba, ko kuma wurin da haila ke fita a jikinta, wannan bigiran, wannan gaba, wannan wurin, suna tambayar ka akan sa menene halittarsa. To ga amsa, qul huwa adhan, ka ce musu ai al-mahidu azan, kazanta ne. Lokacin da mace take haila to kazanta ne, ko wurin da hailar mace take fita kazanta ne a lokacin da take haila. Fa atazilun nisaa fil mahid, da ku janye wa mata a wannan lokacin, kuku a daidai wannan bigiran da wurin da haila take fita. Fa amarahum annabi sallallahu alaihi wasallam an yi wakiluhunna, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kai mata ko da suna haila ku zauna ku ci abinci tare da su, wa yusharibuhunna, su sha abin sha tare da su, wa an yakunu ma'ahunna fil buyuti, in ma suna cikin daki ku zauna tare da su a cikin daki, komai a iya yi, wa an yaf'alu kullu shay'in, komai ma sa iya yi da su, illa nikah, abin da kawai ba a yadda ba shine nikah, jima'i da su, ba za a yi jima'i da su. Faqalat yahud, to da Yahuda suka samu labarin saukar wannan aya ta zo da sabanin abin da suke kai, sai suka ce ma yuridu Muhammadun an yada min amrina shay'an illa khalafana fi. Ai washi Muhammadu wai duk abin su in ya zo sai ya kawo saɓani na wannan abin da suke kai. Shi abin da yake so kenan, komai nasu sai ya kawo sabanin sa. Kuna fahimta? Faja'a Abbad ibn Bishr wa Usayd ibn Hudayr, wayannan biyun duk sahabbai ne, ƴan Madina ne, su suke zama da Yahudawa. Sai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu bidhalik. Sai suka bashi labarin abin da Yahuda suka ce. Yahuda sun ce da wannan aya ta sauka, sun ce komai akwai abin da kake nufi shine komai nasu in ya zo sai ka kawo sabanin sa. Wa qala, suka ce ya Rasulullah, afala nankihuhunna fil mahidi, ba a babu dama ba har jima'in ma iya yi da su in ma suna haila, a kawo ɗan sassauci. Habba fatama'ara wajhu rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan nan sai fuskar mazala ta canza dan nan.
Da suka ga haka, su ba sai suka yi ta kansu. Yaya Allah ya ce kaza, ko kuma ku zo ku ce kaza? Shi daman ba a taba shi ya rama, amma aka taba Allah to ba zai bari. Su wannan ba laifi suka yi ba, sun zo neman dai wani abu ne wanda bai dace su nema ba. Hatta zananna annahu ghadiba alaihima, suka ce har muka yi tsammanin kamar annabi yayi fushi da su. Fastaqbalat kuma hadiyatun min labani, ya ce sai wata hadiya ta fuskanto, aka kawo hadiya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta nono, an kawo masa nono kindirmo. Kun san shi annabi ba a kawo masa sadaka, sai dai a kawo masa mai hadiya. To an kawo masa hadiya, su kuma an ɗauka ma sun yi fushi, annabi ya fushi da su. To da yake shi annabin rahama ne sallallahu alaihi wasallama, fa arsala lahum rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika musu wannan nonon ma, ya ce a ba su su sha. Fasaqahuma, ya shayar da su. Fa alimna annahu lam yaghdab. To a nan ne sahabbai suka ce, a nan sai muka gane cewa annabi bai yi fushi da su ba. Haka wannan hukunci yana nan. An yadda mace tana haila komai a iya yi da ita, amma ba a yadda a yi jima'i da ita ba. Kuma ba a hana mutum su kwanta tare ba a shimfiɗa ɗaya, duk wani abu da suke yi ma sa yi. Wannan abu dai da aka hana shi kaɗai aka hana, kamar da duk an karanta a baya. Ai an bayyana ko? Rawahu Tirmidhi. An Jabirin radiyallahu anhu qala kanat al-yahud taqulu, wato Yahuda sun kasance suna cewa man atamra'atahu fi qubuliha min duburiha, wanda ya zai kewa matarsa fi qubuliha a gabanta, amma min duburiha ya taho ta bayanta, kana alwaladu ahwala. To idan mutum i tarayya da matarsa irin wannan tsarin, izo mata ta baya amma dai ta gaban ta yake nema, to idan aka samu ciki a wannan haduwar, to ɗan nan za a haife shi mai harara garki. In ji wa? In ji Yahudawa. Ba nasi ba ne. Yahudawa ne suka ba. In ya zo matarsa min fi qubuliha min duburiha, fi qubuliha min duburiha. Ku gane bayanin yau. Da wannan da Yahuda suka faɗa ka, fa nazalat, sai aka sauka, nisa'ukum harsul lakum, ai matanku kamar gona ce gare ku, fa atu harsakum annashitu, ku zo wa gonaki ta yanda kuke so. Allah kuma sai ya halatta, ko ta nan ka zo ko ta nan ka zo, duk babu laifi. Da fatan kun gane. Rawahu Tirmidhi, a ba nan ba ne, a haka ne ko? Rawahu Tirmidhi wal Bukhari. To sai ƙarshen hadisin buka wanda yake magana akan wannan. Ali ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala jaa Umaru ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fa qala ya Rasulullahi halaktu, ya ce ma'aikin Allah na halaka, na mutu na lalace. Qala wa ma ahlakaka, me ya halakar da kai? Qala sai ce hawaltu rahaliya al-lailata, yau koko ajiya da daddare na juyar da siddina. Rahalu siddi, amma ina irin na raƙumi shine rahal. Kun san siddi ai? Eh? To na raƙumi shi za gan shi kucciyar kamar tana da tsawo ko? To sai ya ce wai ajiya da daddare ya juyar da siddinsa. To wannan kamar kinaya ce. Ka san a musulunci akwai abubuwa da ake koya mana na lafazi, wani abin da nauyin faɗa. To idan ka zo ka faɗa, akwai sigar da za ka faɗe shi, shi wanda kake gaya ɗin zai gane, ka kuma ka yi amfani da irin kunya da aka san mu da ita ta musulunci. Ai kun gane ko? Irin dai wancan hadisin da muka fito daga baya. Abin da yake ya zai kewa matarsa fi qubuliha amma min duburiha. To dai shi kuma a lokacin yana ganin kaman hakan halaka ne. Da haka zai zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce ya rasulullah jiya fa na halaka. Me halakar da kace? Ai na juyar da siddi na ne a jiya da daddare. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane abin da ake nufi.
Falam yarudda alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah bai bashi amsa ba. Fa nazalat, sai ta sauka, nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum. Irin dai wannan, ka san akan samu aya ɗaya ta samu dalilin sauka ɗaya ko biyu ko ma sama da haka. Aqbil eh kenan, ka iya zuwa mata ta gabanta, wa adbir, ka iya taho mata ta bayanta, wattaqi dubura, amma ka kiyayi dubaratata, sannan wal haidata, ka kiyayi kusantarta sanda take haida. Rawahu Tirmidhi bi sanadin hasan. Musulunci yana da daɗi, komai, duk wani fanni na rayuwa, loko da sako, sai da ibi ya gaya ma yanda za ka yi dan kar ka halaka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai tafiya ba duniya ba sai da ya bar al'ummarsa a cikin haske, a cikin musulunci, a cikin haske, komai yayi bayani. In baka gan shi a Qur'ani ba, to za ka gan shi a hadisi. Hadisin Qur'anin ma abin yana nan, kai ne baka kyallo shi ba, amma hadisi zai fito maka da abin kwaro. An Ma'aqil ibn Yasar radiyallahu anhu annahu zawwaja uktahu rajulan min muslimin. Wato shi Ma'aqil ibn Yasar sahabi ne, shine ya aura wa wani musulmi sahabi, sai ya aura masa kanwarsa. Shi shine waliyin, sai ya aura masa ita. Ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kanat indahu ma kanat, ta zauna a hannunsa gwargwado, sun madallakaha ta daliqatan, sai ya mata saki ɗaya. Lam yurajiha, bai ce ya dawo da ita ba, hattan qadatil iddatu, har sai da iddat ta ƙare. Kaga in idda ta ƙare sai me kenan? Akwai kome? Ba kome, sai dai me? Sai dai sabon nema. In yana so sai dai ya nema. To fa hawiyaha, shi kuma ya je na santa. Wa hawiyatu, ita ma ta ji tana santa. Ai ana yi ko? Thumma khadabaha ma al-khutab, sai gashi ma zawara sun zo, shi ma ya zo zawarci. Wannan yana so, shi ma yana so. To wa za a ba kenan? Fa qala lahu, sai shi wannata, shi Maqilu Ibnu Yasar, sai ce masa, ya lukau, kai, kaman da Hausa ne kace ka mutumin banza. Na baka ɗan wattawa, ka sako min ita, kuma ka zo ka ce in dama da ita, ai ba zan aura ma ita. Akramtuka biha, na mutunta ka, na girmama ka, na aura ma ita, wazawwajtuka, na aura maka ita, fadallakta, sai ka sake ta. Wallahi, ice na rantse da Allah, la tarji'u ilayka abadan, ba za ta da gidanka ba har abada. Ya fusata. Qala fa alima Allahu hajatahu ilayha. To shi kuma Allah subhanahu wataala ya san irin yanda yake da buƙatar wannan mace, wa hajataha ila ba'liha, da kuma buƙatar ita matar zuwa miji. Yana son a barsa, ita ma tana son sa, amma wali ya ce ba za a yi ba. To shi kuma Allah subhanahu wataala yana kallon kowa, ya kuma ce sai da wali za ya aure. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar, wa idza tallaqtumun nisaa, idan kun saki mata, fa balagna ajalahunna, har suka kai lokacin karewar ajalinsu na idda, al'ayata tace fala ta'dhuluhunna an yankihina azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. In har sun daidaita tsakanin suna son juna, suna so za su koma, to kar ku hana su, kar ku hana su. In kun hana su, za a iya samun barna. To ba ana yi ba, ya ce ba za a yi din ba. In ya duba agogonsa kawai ya yi mata dan text message, sai ce su haɗa wani guri. Sai ta ce za ta unguwa, ko ta ce za ta gidan ƙanwar babarta. Sai su je sa haɗa wani guri. Sai ga an je an yi abin da ba a so. Ko ba haka ba ne? To amma da ya batta sun yi auren su fa, ko an yi dai hala'aka. Shine sai Allah ya ce fala ta'dhuluhunna an yankina azwajuhunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf al-ayata. Falamma sami'aha Ma'qilun, da shi Maqilu waliyin yarinya na yaji labarin wannan saukar wannan aya, qala sai ce sam'an li rabbi wa ta'ata. Sai an gama ya Ubangiji, an gama, an ji an bi. Kuma da awo sai ya kira mijin, Shi mijin ɗan watasa faƙala sai ce uzawwijuka wa ukrimuka, ce zan aura ma ita, zan karrama ka da ita. Ya janye wancan rantsuwar tasa. To wace rantsuwa Allah ya saukar da rawahu Tirmidhi wal Bukhari. Dan haka ku waliyai, dan mu maza mu ne waliyan mata. Wata yarka ce kai ka haife ta, wata kuma haifa ma akai, ko kanwar ka ce ta babanka, ko kuma yar kanin babanka ce, kai ne dai mai magana akan ta. To kar ka dage ka ce ba za a yi ba. In dai shi yana so, ita tana so, kuma suna shi ba wani matsala ne da shi ba a halayyarsa ko a addininsa, kawai aura masa, su je su ci gaba da zaman su. Ko da ku sun yi faɗa da kowane irin faɗa ne, za a yi faɗa ga an yi kaca-kaca, amma kuma yanzu sun gane, sai a yi musu faɗa, a ce to kar ku ƙara. Yawwa. Qala Allah ta'ala, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Wannan kuma akan matan da mazajensu suka mutu, ya za su yi wajen takaba. Waɗanda allazina yutawaffawna minkum, waɗanda suke mutuwa a cikin ku ko musulmi, wa yadharuna azwajan, suke mutuwa su bar mata, to su matan yatarabbasna bi anfusihinna, za su yi sauraro da kansu, ba za su tafi su yi zawarci su yi aure ba, za su zauna ne zaman arba'ata ashhurin wa ashra, zaman wata 4 da kwana 10. Mun fahimta ko? An Abdullahi ibn Zubair, shi kuma an karɓa daga Abdullahi ibn Zubair, qultu li Uthman radiyallahu anhu, wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhraj. Qad nasakhatha al-ayatu al-ukhra. Wannan ayar ba waccan da muka karanta da wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, to wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl. Idan mutum zai mutu, to abin da ake buƙata gare shi dangane da matarsa da zai bari, to yayi wasiya a kanta, za a fitar mata da mata'a, abin jin daɗi kamar ɗan kuɗi ko wata kadara da zai zauna, za ta zauna tana mura ilal hauli har zuwa shekara guda. Ghayr ikhrajin, ba za a fidda ita ga ɗakin mijinta ba, za ta zauna ta yi idda a ɗakinta har shekara guda. Da yake da kafin zuwan musulunci ta kaba shekara guda ne. Har farkon musulunci ma daga baya Allah ya saukar da arba'ata ashhurin wa ashara. Amma da mata idan mijinta ya mutu to sai ta shekara tana ta kaba. Kuma ɗaki ma za a samu mai duhu, za ta samu tsummo kara su za ta ɗaura, ta shiga cikin ɗakin mai duhu, ba mai zama da ita, tana ciki ba za ta fita ba sai ta shekara a wannan ɗaki. An yi jahilci. Kuma ba wanka, ba za ta yi wanka ba, ba za ta yi wanki, ba wanka. Isa in ta fito, to duk wata dabba ma da ta hau mutuwa ce. Ko jaki sai mutu. Haka suke, ai an yi jahiliya. Musulunci ne ya fito da su fili ba. Ya haska musu suke cikin walwala da ilimi. To sai ana cikin haka sai Allah ya saukar da arba'ata ashhurin wa ashara. To shi yasa ya ce wannan mai arba'ata ashhurin wa ashara ta shafe waccan mai wasiyatan li azwajihim ila al-hawli, mata'an ila al-hawli ghayr ikhraj. Kun gane ko? Sai ake tambayar shi Abdullahi dan Zubair, shi ke tambayar Usman dan Affan. A zamanin Usman dan Affan shine khalifa, kuma ya sa a kwafi na Alqur'ani a rubuta shi kwafe-kwafe wanda zai tuttura zuwa ƙasashen da musulunci ke shugabanta. To da aka yi wannan sabon rubutu shine sai Abdullahi dan Zubair ya zo ya same shi ke tambayarsa. Yace wannan ayar fa ta shafa waccan. To me yasa kuma aka shafe aka rubuta wadda an riga an shafe ta aka dawo aka rubuta ta a cikin sabuwar nusa da ake rubuta? Yake tambayar khalifa. Da fatan kun gane. Yace falima taktuha aw tad'uha, baka ƙyale ta ba kawai tunda an shafe hukuncinta. Qala, shi ko sai na Usman yana halifa sai ce yabna akhi, ya kai dan dan uwana, dake dan Abdullahi, dan Zubair dan Awwam, Shi Abdullahi dan Zubairu, Zubairu kuma shine Ibn al-Awwam, ɗaya daga cikin goman da aka yi musu albishin da aljanna. Dan sayyida Asma'u. Shi Abdullahi dan Asma'u. Shi kuma Zubairu dan Safiya ne, a gwaggon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai na Usman ya ce, kai dan wana, la ughayyiru shay'an minhu an makani. Yace ba abin da zan canza daga inda yake. Komai inda na same shi haka zan bar shi. Saboda a lokacin da za a yi wannan rubutun, kamar yadda mun karanta da ku a baya, ai aikawa suka yi wurin Sayyida Hafsa. Nushar ta Alqur'ani tana hannunta. Har bayan wafatin mahaifinta Sayyidina Umar, yana hannun Nana Hafsa mai ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka aika mata aka ce ta ba da aro za a kwafa a da mata, za a kwafa a da mata shi. To sai ya kwafa lajina kwamiti wanda zai kwafa. To kwafa ya ce su, bai ce su canza komai ba, ba wata aya da za a ɗauki, komai akwai shi yanda yake. To yanda yake a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin Sayyidina Abubakar, a zamanin Sayyidina Umar, ya kuma shi Usman zai zo ya canza? Ya ce ba zan canza komai ba, komai zan bashi inda yake. Rawahu al-Bukhari. To wannan yana ƙara tabbatar mana da gaskiyar addinin musulunci, da cewa babu wasa a cikinsa, kuma ba shirbuci ba ne, komai yanda yake da haka yake har yanzu. Kuma haka alarammomi suka ta yi har zuwa maganar da nake muku, ba ƙara komai ba Qur'ani, ba kuma rage komai ba.
Ita wannan aya wacce aka shafe, wacce ta shafe tana ita ce a farko wacce aka shafe ita man nasu wallazi ne to kuma ita ce a farko a shafe.
Eh, tana Arba'ata ashirin? Eh, ita ce a farko.
Sannan kuma ita wannan wacce aka shafe tana gaba.
Eh, a tsarin ayoyi ba? Eh, ai shi abin da yake nufi, tunda hukuncin da ya tashi kawai a share, kar a da aka zo za a yi kwafa, kar a sata. Shi abin da yake nufi. Awa ta da'uha ba ka ƙyale ta ba kawai? Ai a cikin rubutun abin da ya rubuta a littafin kamar da yake ana ban sani ba ana kuwa. Au ta da'uha ya sani. Amma ni kyakkyawan da suna awa ne, awa ta da'uha ba ka ƙyale ta ba. Shi ne zai fi ba da ma'ana mai kyau. Ba ka ƙyale ta ka rubuta ta ba. Me yasa ka rubuta ta? Ba ka ƙyale ta ba kawai, shi so yake kar a rubuta. Sai ce a ba zan canza komai ba, kowane abu zan bashi yanda yake. Haka kake nufi no?
Akwai wasu ayoyi da ake suke kamar haka ɗin da yawa.
Akwai da yawa. Akwai ayoyin da an shafe hukuncinsu, amma rubutun yana nan. Akwai kuma waɗanda an shafe rubutun, amma hukuncin yana nan. Akwai ayoyin da an shafe hukuncinsu, an shafe rubutunsu.
Ragar wani ya sa za su yi tafsiri idan an faɗa ɗin sai ka ji malaman suna cewa amma an shafe wannan.
Na'am. Eh, malaman tafsiri suke faɗa, amma ba da ka suke faɗa.
Sai ba za su faɗi ba.
Duk wani malami da zai ce aya an shafe ta ko hukunci an shafe shi, to sai ya kawo dalili. Ba a faɗa da ka, wannan haɗari ne babba. Na. To sai ya ce, qala ibn Abbas ko wallazina yutawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj nusikha bi ayatin miras. Inji sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Yace wannan hukuncin da aka ce idan mutum mai mutuwa matarsa wadda za ta yi masa takaba, to ya bar wasiya na abata abin da za ta yi zauna ta yi amfani da shi har shekara guda, kuma shekara tana takaba. To kaga an ce ya mata wasiya da abin da zai ishe ta har shekara. To kuma sai aka saukar da ayatul mirasi a cikin suratul nisa'i. Ayatul mirasi kuma an gayawa, an faɗi kowa abin da za a bashi. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Ku maza idan matanku sun mutu ga abin da za a baku, shine a baku nisfu. In kana lahunna, in lam yakul lahunna walad. Fa in kana lahunna waladun falakum ar-rubu mimma tarakna min ba'di wasiyatin yusina biha aw dayn. Wala hunnar rubu, su ma an faɗa abin da za a ba su. Ko? Idan mutum ya mutu ya bar matarsa, Allah ya ce a ba ta rubu'in abin da ka bari in ba ka da ɗa. Fa in kana lakum waladun falahum walahunna thumunu mimma taraktum min ba'di wasiyatin tusuna biha aw dayn. In kuna da ɗa to a ba su thumuni. To kaga kowa an faɗa abin da za a bashi. To shine abin da Abdullahi dan Abbas yake nufi. Waccan ayar ta zo da cewa mai mutuwa a ware wa matarsa abin da za ta yi amfani da shi shekara guda. To, amma daga baya Allah ya saukar da ayatul mirasi, kowa an ce a bashi abin da za a bashi. Matar an faɗa abin da za a bata, to babu zancen a ware mata waccan wasiyar. Saboda kuma ga wani hadisi ma da ya zo da la wasiyata li warisin. Ba wasiya ga wanda duk yana cikin gado. Duk wanda da sunansa a cikin masu gado, to babu zancen wasiya. Yanzu kamar ni a ce ka na ce sai da ce in na mutu a ba wa na kaza, sai na faɗi wanda daman in na mutu ma zai ci gado na, sai na faɗi wanda, to ba za a biye wannan wasiyar tawo. Saboda me? A yana cikin gado. Allah da kansa ya saukar da cewa a bashi kaza, ya faɗa abin da za a bashi. Kai me naka? Ka kai karambani, to ba za a dakata wannan karambanin ba. Amma wanda ba shi a gadon ka kwata-kwata, ko da da shi a cikin masu gadon ka, amma yanzu ba zai samu ba saboda wani ya tare shi, to za ka yi cewa wane a bashi kaza cikin gado, saboda ka san cewa in ka mutu ba zai ci gadon ka. Kun fahimta ko? To an yadda wannan a bashi gado daga kashi a 1/3 zuwa ƙasa. Na ai mai ai ba gado ba, inda kana da rai, ai sai mutum ya mutu ake gadonsa. Inda ranka, kana da ranka, sai ka ɗauki dukiyarka gaba ɗaya 100% sai ka ɗauka ka ba wani. Duk duniya ba mai hana ka, duk duniya ba wani zai hana. A gaya maka nake, ba mai hana ka ɗaukar kuɗinka ka ba wani in kai ka dama. Ka fahimta ko? In dai wani ka ba ba komai, ba wanda zai hana. Amma idan ca kai in na mutu a ɗauka a bashi, to ba wanda zai zartar da wannan hukuncin. An baka dama dai daga one third na abin da ka mallaka zuwa ƙasa za ka iya wasici. Za ka iya cewa misali a ce abin da ka mallaka ɗin miliyan 3 ne, sai ka ce a ɗau miliyan 1 a bawa ne, to wannan shari'a ta yadda a bashi. Ragowar miliyan 2 sai a raba magadanka. Amma in ya wuce haka, to ba za a zartar da wannan wasiyar ba, sai an tara magadan a ce musu to ga abin da mamacinku ya ce, amma me kuke gani? Kun yadda a biya? Sai gaba ɗayansu sai suka ce sun yadda, shikenan sai a bashi. Ko ku gaba ɗayan suka ce a su ba su yadda ba, to ba za a bayar ba, ba za a zartar da wannan wasiyar. Ko ba a yi laifi ba fa. Idan Allah subhanahu wataala kashi 1/3 ya baka dama kai wasiya ce. Sauran kuma na magada ne, saboda akwai wanda suke suna da gilli da mugunta a ransu. Akwai wanda shi a ransa baya son wani ya gaje shi, to kuma ya hango cewa in na mutu wani ne zai gaje to sai tattara abin duk sai yi abin nan da shi kafin ya tafi. Kun gane ai. Ba ruwanka kai dai. Mun zo wajen ne? Alhamdulillah. Sai ce nusuka bi ayatul mirasi wa nusuka ajalul hauli bi arba'ati ashhurin wa ashra. Kuma zancen mata'an ilal hauli da ya ce za ta shekara tana ta kaba din, to shi ma an shafe shi da faɗin Ubangiji a arba'ati ashhurin wa ashra. Yanzu ta kaba wata 4 ne da kwana 10. Ta kaba wata 4 ne da kwana 10. Allah ka ba mu dacewa. Rawahu Abu Dawud fi talaq.